أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب بابي kenan annida'u fi safari, kiran sallah a lokacin halin tafiya, wa ala ghairu wudu'in, da kuma lokacin da babu alwala. Haddathani qala Ubaydullah bin Yahya, Ubaydullah dan Yahya yake cewa haddathani Yahya, Yahya zantar da ni an Malikin ga imami, an Nafi'in daga Nafi'u, anna Abdullah Ibn Umar, cewa Abdullah dan Umar azzana bis salati, yayi kiran sallah fi lailatin zati bardin warihin, a wani dare wanda wannan daren ma abocin kuma abociyar sanyi, warihin da kuma iska. Faƙala sai Abdullahi bin Umar ya ce ala sallu fir rihal, wato ku faɗaka ku yi sallah fir rihal a cikin tantunku. Sun maƙala sai ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru mu'azzina, ya kasance yana umartar mai kiran sallah idza kanat lailatun baridatan, idan ya zamanto kana lailatun baridatun, dare ne wanda yake mai sanyi, zatu madarin ma'abociyar ruwan sama, ya kulu sai ya ce ala sallu fil rihal, wato ku fadaka ku sallah fil rihal a cikin tantunku. Wa haddathani an Malikin, ya tani ga imami, an Nafi'in daga Nafi'u, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umara kana la yazidu ala al-iqamati fi safari, baya karawa a inda a halin tafiya ne, baya karawa akan iqama kawai, ma'ana baya kiran sallah illa fi subi, sai a sallah asubahi, fa innahu kana yunadi fiha, yana kiran sallah a cikin ta, wai yuqimu, sannan ya iqama. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa innamal azanu lil imami, shi kiran sallah ga shi liman, allazi yajtami'u an-nasu ilayhi, wanda mutane suke taruwa zuwa gare shi. Wa dasani Yahaya an Malikin, Yahaya zantar ni ga imami, an Hisham ibn Urwa daga Hisham dan Urwa, anna ba wuce babansa, qala lahu, ya faɗa gare shi ya ce idza kun tafi safarin, idan kana cikin halin tafiya, fa in shi ta an tu'adhina, idan ka so ka kiran sallah wato kima kai iqama, fa'alta, sai kai. Wa in shi ta, in kuma ka so, fa aqim wala tu'azzin, kai iqama ba sai ka kiran sallah ba. Qala Yahaya, Yahaya ya ce samitu Malikan, na ji imami ya kula yana cewa la ba sa an yu'adhdhina ar-rajulu wa huwa rakibun, ba laifi mutum zai iya kiran sallah yana halin wato yana haye, yana kan dabbarsa. Wa dasani an Malikin, ya sani ga imami, an Yahya ibn Sa'id daga Yahya dan Sa'id, an Sa'id ibn al-Musayyib daga Sa'id dan Musayyib, annahu kana yaqulu, cewa Sa'id dan Musayyib ya gabance yana cewa man salla bi ardi falatin, wanda ya salla a cikin wani gari wanda yake daji ne, salla an yaminihi malakun, a mala'ika zai mala'iku za su yi sallah, an gane ko, a baya a damansa, wa an shimalihi malakun, a ɓangaren hagunsa shi ma mala'iku za su yi sallah. Fa idza azzana, idan yayi kiran sallah, wa aqama, yayi iqama, au aqama ko a iqama kadai yayi, salla wara'ahu min al mala'ikati amsalul jibali, to wayanda za su sallah a bayan sanar mala'iku, wato yawan su ya kai yawan duwar wasun duniya. Alhamdulillah. To har yanzu dai muna cikin babin kiran sallah, domin shi babin kiran sallah yana da faɗi, ko da yake a babu wanda muka wuce a baya galibi mun karanta masail ne, to amma dai shi ma bai hukunta ba, an karanta hadisai masu yawan gaske na kwadaitar da kiran sallah din da kuma yadda ake kiran sallah din. So yanzu kuma wannan falala ce ta kiran sallah, duk da cewa a bayan ma an faɗi wasu falala daga ciki. So yanzu wannan kuma wani ɓangare ne, ko in ce wani reshe ne a cikin kiran sallah din, domin a can baya ana magana kiran sallah ne a halin zaman gida, yanzu kuma za a yi magana akan kiran sallah a halin tafiya. Duk da cewa hadisin baya ma ya tabbatar da kiran sallah a halin tafiya din, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi ma ya yi magana akan a wato ladan da ake samu idan an kiran sallah a halin tafiya. To wannan kubabi a Imam Malik ya ware shi akan iya tafiyan ne kadai, ma'ana babun baya sai ya zama kawai iya sallar gida ne. To a Ubaidullahi dan ya, wato shi Imam Malik ya ce babun annida'u fi safari, kiran sallah a halin tafiya, wa ala ghairu wudu'in, Da kuma kiran sallah ba tare da alwala ba. Ibn Abdul Barr Annamiri ya faɗa cewar wannan ƙari na wa ala gairu wudu'in ɗin nan, wato in fara da bihi Yahya ibn Yahya Laisi, Yahya dan Yahya Laisi ne kadai ya kadaita da shi gaba ɗaya min bainar ruwatul muwadda. Dukkan wanda suka rawaito muwadda ba su kawo wannan ba. Abinda suka ce kawai Maliku ya ce babun annida'u fi safari. Kuma sannan yanzu mun karanta hadisin nan baki ɗaya. A cikin hadisan nan gaba ɗaya duk ba mu ji an yi magana akan kiran sallah ba tare da alwala ba. Saboda sai ya zama kamar babun, wato tarjamar da aka yi babun kamar ba ta dace da abin da ya zo a cikin littafin ba kenan. An gane ko? Saboda haka malamai sun yi kwankwashe sosai ga shi Yahya bin Yahya Lesi. Wasu sun ce wannan yana daga cikin abin da za a kira shi da wato shazi. An gane ko? Saboda ya saba da dukkan wayanda suka yi ruwaya daga Imam Malik wanda suka fi shi ƙwarin hadda. Duka sun ce iya abin da Malik ya ce annida'u fi safar kawai, amma wa ala gairu wudu'in ɗin nan bai zo ba. Ina ma da ce ya ce wato annida'u fi safari wan nida'u rakiban ko hali kaunihi rakiban ko hali kaunihi rakiban. Tunda a can baya akwai a cikin wannan karatun namu na yanzu akwai maganar kiran sallah a halin a wato ana haye, amma babu maganar kiran sallah a lokacin da babu alwala. An gane ko? To wannan shine kaulin da malamai suka faɗa mafi yawa. Ibn Abdul Barr ya faɗa, Zurqani ma ya kawo wannan magana cewa Yahya bin Yahya shi ya kaɗaita da wannan magana. To amma fa idan aka tsaya aka yi bincike da kyau, ana ji ko? Za mu ga ai da yawa akwai babobin da Maluku ya kulla bai kawo kuma magana a cikin hadisin, a cikin babin. Mun wuce irinsu da yawa a cikin littafin nan, kuma za mu zo mu samu su ma nan gaba kaɗan da yawa wanda suka yi magana akan Maluku ya kawo babi, ya faɗi babin, sannan kuma sai aga ya kawo hadisi wanda bai yi muɗabaka da wannan tarjama ba. Misali, akwai babi da za mu zo mu haɗa shi nan gaba kaɗan na alƙunutu na sallar asubahi. Kaga abin da ya kawo ya ce babun alƙunutu fi subhi, abin da ya fara da shi kenan, babun yin alƙunutu a sallar asubahi. Amma da ya zo a cikin hadisin bai ka hadisi marfu'i ba kwata kwata, sai ka hadisi wanda yake mauqufi kan Abdullahi bin Umar, cewa kana Abdullahi bin Umar la yaqnutu fi shay'in min salawati. Shikenan sai ya shiru sai ya wuce. To kaga ashe a nan ma da sai ya kwankwashi a ce to ai abin da ya kawo a cikin fasalin bai dace da wato maganar da take cikin tarjamar ba. An gane ko? Duk da cewa wasu ruwayoyin na Muwatta Malik an samu inda aka kawo hadisin Abu Sayyidina Umar cewa yana koya alqunuti, wato irin yadda yake koya tayya a cikin sallah, yana kan munbari ma yake koya alqunuti ga yadda yake a sallah asubahi. To sadaka wannan sai zamanto shine zai dace da wannan tarjama. Amma tarjama Yahya bin Yahya al-Laythi da muke karantawa wato shine abin da yake cikin ta. Sadaka wannan ba zai zamanto shine abin da zai zamanto a kwankwashi kan shi Yahya bin Yahya al-Laythi ba, sai dai a yi magana cewa duk ba a rawaito ba shi ya rawaito. An gane? To wannan kenan. To tambaya gare mu kuma yanzu, me ya hukuncin yin kiran sallah ba alola? Dan duk mara alola dai mutum biyu ne ko? Bangare biyu ne. Imma dai hadasi babba mai janaba kenan ko mai haila, ko hadasi ƙarami ko da ke ba mai haila ma ba labarin ta ci ko? In dai ba matafiyan masu cewa mata masa yi kiran sallah ba, akwai su suna faɗa hannu sun ce ayi annisa'u shaqaiqur rijali, amma kuma mata ba sa kiran sallah domin me? Hatta muryarsu ana saɓani, wasu malaman sun ce muryarsu al'aura ce, wasu sun ce muryarsu ba al'aura bace ba. To yanzu yaushe za a ban mata kuma su kiran sallah? Ko ta kala rawi Allah ya masa rahama ya ce yau kai an ce mata za su yi ikama, wani in ya jiyo ba ya shigo gidan naka ba sai ji ana yin ikama. To ashe kaga babu shakka akwai kauli mai ƙarfi na cewa muryar mata al'aura ce. To wannan zai sa mata ba za su kiran sallah ba. Ashe yanzu sai mu magana akan mai janaba wanda shine hadasi babba, da kuma wanda yake mara alwala wanda kawai bawali yayi bai ya tsarki bai alwala ba. An gane ko? Ko yana alwala ya hutu bai alwala ba. To shin wannan yayi kiran sallah ko ba yayi ba? To wannan duk da bai zo a cikin wannan babi ba, to amma yana da kyau inda malamai sun tattauna akai sosai cewar ijma'in malamai ya halatta. An gane ko? A za mu ga hatta mai lawali cewa ce wato an so ya zamanto mai kiran sallah mutadahirin, ma'ana mai alwala. Yawwa, an so ya zamanto mai alwala. Ashe idan ya zama ba mai alwala ba ya kiran sallah, kiran sallah yayi. Ina fatan gane. To amma mai janaba ba, Su dai malamai sun haɗa kan cewa wancan wanda kawai alwala ce babu hadasi ne ƙarami, wannan ya halatta ya kiran sallah babu matsala. Shi kuma mai janaba, ana jigo? Akwai wasu daga cikin malaman hambaliya da suka ce mai janaba ba zai kiran sallah ba. Saboda me? Saboda tunda janaba ce da shi, to ya zama wajibi sai ya gusar da wannan janaba sannan ya kira sallah. Saboda me? Ta'aziman li zikrillahi, girmama da ambatan Allah. To amma sauran malamai fa sun ce ba komai a iya yi ala karahatin. An gane ko? Yau saboda me? Saboda hadisin nan Nana na Aisha, Allah ya kare da gare ta, cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahyanihi. Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a kowane irin lokaci. Saboda shi kaga ya halatta kenan ga wanda ya samu kansa a wani irin yanayi, an gane, tunda ambatan Allah ne ba sallah ba, to ya iya kiran sallah. To amma ala ayi halin da mu ga zance wanda yake mafi tabbatuwa shine a wanda ya zamanto mai janaba sai ya haƙura, sai a samu waɗanda suke ba masu janaba ba sai su kiran sallah. An gane ko? Amma ba shi ma dai ba haramta masa akai ba, kamar yadda dai nasu ya tabbata cewa annabi ya faɗa. An gane ko? Kuma a nan za mu gane idan an samu wani mai janaba ya ce ba zai ba, ana ji ko? To yana da dalili. Babban dalilinsa kuwa shine girmamawa ga addinin Allah, amma ba wai haramun ba ne kai tsaye. Ina fatan gane. Irin wannan ya faru, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Wata rana manzo Allah sallama ai ya ga Abu Hurairah ko? Abu Hurairah yana cikin halin janaba. Manzo Allah sai ya kira shi, ya masa sallama, assalamu alayka ko assalamu alaikum. To kaga shi Abu Hurairah sai ga annabi zai magana da shi ina cikin halin janaba. Wanda mun karanta nan baya, sahabbai sunan manzon Allah ma ba sa iya faɗa sai sun yi alwala. To nan ga annabi za su yi magana da shi, ga kuma assalamu sunan Allah ne. Ai kawai sai sulale, sai ya gudu gida. Sai da je wanka ya shirya tukunna sannan ya dawo. Manzo Allah ya ce, ah, Abu Hurairah zuwa na ganka ba? Sai ya Rasulullah, ai na ka ba zan iya amsa wato sallama ba alhalin ina cikin wannan yanayi. Sai annabi ya ce masa, a ai shi wato shi musulmi baya najistuwa. Shi musulmi ba nasa ba ne ba. Ma'ana a wannan lokacin idan yayi ba laifi ba ne ba. An gane ko? To wannan ma shi ma ai kafa hujja da shi akan cewa kowane irin hali mutum zai iya ambatan sunan Allah din, zai iya kiran sallah din, wannan ba laifi ba ne ba. To Allah ya sa mu dace. To a Ubaidullahi dan Yahaya ya ce hadasani Yahaya. Yahaya ya zantar da ni an Malikin daga Imam Malik, an Nafi'in daga Nafi'u, anna Abdullahi Ibn Umar. Yahaya ya rasu shekara ta 234 ko? Maliku kuma ya rasu a shekara ta 179. Nafi'u kuma shekara ta 100 ko ba 100 ba ne? 117 ko? Abdullahi bin Umar shi kuma ya rasu a shekara ta nawa? 73. A cewa Abdullahi dan Umar azzana bis salati fi lailatin zati bardin warihin, yayi kiran sallah. Kaga a nan muke faɗa ko cewa kiran sallah ya kamata a dinga, wato hadisi ne ma ingantacce mun karanta a baya ko? Kamata yi da a ce mutane sun san girman kiran sallah, to rububun za su dinga yi har sai ya janyo an dinga yin wato bismillah. Ai to halifa haka za wato da rubun da za a dinga yi ana jigo a game da kiran sallah har sai ya sa an dinga yin ƙuri'a a tsakani. Sai a ce a waye riga, wani ya riga, a wallahi na riga zuwa, kowa so yake shi zai kiran sallar. Amma yanzu da yake laukushi ba annal hijabu la ra'aynaha, iri-iri ma kiran sallah ma sai ga in an zo kiran sallah ladan baya nan, sai ga kowa zukewa yake zai gudu in ka ce zo kai. Wallahi shedan ne kawai ke shiga cikin zukatan al'umma. Amma muminin ƙwarai zai so idan a lokacin kiran sallah yayi a bashi dama i kiran sallah. An gane ko? Har ya kuka ma idan an hana shi. Amma muna gani abubuwan da ke ta faruwa, wasu sai ga an zami, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Babu shakka akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Kada fa mu manta, ana ji ko? A wani hadisi da manzo Allah yake faɗa yana cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Dukkan al'ummata an musu afuwa duk zurbin da suka yi sai wayanda suka bayyana. Qalu, sahabbai suka ce wa mal mujahiruna ya rasulullah, su ya mujahiruna? Annabi ya ce shine mutumin da zai yi zunubi sai ya kwana Allah ya masa sutura, ba wanda ya san wannan zaman daga shi sai Allah, amma sai ya wayi gari kuma ya kashi suturar lahi alaihi, yana yaye suturar da Allah ya masa, yana zantar da mutane, ai jiya kaza ne, ai jiya an yi kaza, ai jiya an yi kaza.
To Allah ba zai masa gafara ba wannan. Me yasa? Saboda ya kafa wa Allah shaidu. Ya kafa Allah shaidu. Da yayi abin nasa ba da shi da shi yayi to da sauƙi, amma ya kafa wa Allah shaidu cewa yayi kaza, yayi kaza, saboda haka wayannan shaidu ne har a wajen Allah. Saboda haka wannan dole sai an masa azaba, ba makawa, wannan sai an masa azaba akan wannan aikin nasa. To wannan shine hatsarin. To haka kaga wannan ana magana alhaji ko? To haka in ka koma ɓangaren abin alheri, yayin da kai abin alheri jama'a suka gani, to ka shaidu ne naka a wajen Allah ran alkiyama. Saboda haka ba mai shaidu ko irin mai kiran sallah. Jama'a kan mu manta hadisul badaka. Ranar alkiyama an ce sai an zo da mutum gaba ɗaya an duba komai nasa sai wuta kawai, ba wata magana. Komai an duba. Ba wani tsira, ko ina wuta ce, duk an bincika zanabai ko ina, wato 70 sijillan za a sami fayil fayil sama da guda 70, kowanne ya cika shi da zunubi. Sai ta to ba wata magana sai wuta kawai. Can sai Allah ya ce to ai akwai wata ajiya ka guda ɗaya, ka taɓa cewa la ilaha illallah ƙwaya ɗaya tak. Wannan la ilaha illallah da ka faɗe ta tana nan aji a wajen Allah. Sai a ɗauko ta, sai a to a zo a auna ta da wayannan fayil fayil ɗin na zunubai. Kawai sai a sa la ilaha illallah a cikin kiffa, a cikin wannan ma'auni, ga wannan zunubin nasa a cikin wannan, sai aka kawai zunubi na yin ƙasa, zunubi na la ilaha illallah na yin sama. Shikenan ana gama su, shikenan tashi wannan la ilaha illallah ta ƙwaya ɗaya ta cece ka shiga aljanna. To amma mu yanzu mai kiran sallah la ilaha illallah sanau ce, ga kabbara Allah, an gane ko, ga takabiri, ga kalmar shahada, yana cewa annabi Muhammad, annabi Muhammad rasulullah, ana ji ko, kuma shaida duk duniya na neman shaida. Hadisin da muka ce a baya ya faɗa cewa da dutse da komai ya yi shaida gare shi ran alkiyama. Shi sa ladan mai kiran sallah ya wuce lissafi jama'a. Allah ya ba mu ladan masu kiran sallah, mu kuma Allah ya sa a saki zukatanmu mu dinga kiran sallah. Eh, dan ka san wani sai dangana ai kamar abin kunya ne ma. Eh, kai in ba kare ma ce ba talaucewa ka fara yi, ko ba haka ba ne? Eh, ba haka za ce ba labari, ya je kasuwa ba labari, shi sa ya zo kiran sallah. Eh, to shi ko wanda yake mai hankali, ai lokacin da aka ce ga wani abu ka samu duniya ko? Tunda ka samu duniya to ga wani abu kuma na lahira. Yau yi ƙoƙari ka aiwatar da wani abu wanda zan to ka sami guzuri. Allah ya samu dace. To a nan gashi Abdullahi bin Umar, kowa ya san Abdullahi dan Umar ɗaya daga cikin ɗan halifa ne ma ko? Kamar yanzu a ce ɗan sarki ko ɗan gwamna ne ko ba gane ba. To Abdullahi bin Umar ɗan halifa ne na manzon Allah, ɗan Sayyidina Umar ne. Azzana bis salati, yayi kiran sallah fi lailatin zati bardin warihin, a cikin wani dare ma'abocin sanyi, warihin da kuma iska. Iska na tasowa ga kuma sanyi. To faqala sai Abdullahi bin Umar ya ce ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihali, ku yi sallah a cikin tantinku. Wato tanti shine irin wurin da ake zuwa a yi wannan hema din na halin tafiya. Kai daga ji dai ka san a halin tafiya ake a wannan magana, ba halin zaman gida ba. An gane? To Abdullahi bin Umar ya ce ala sallu fir rihali, ku yi sallah a cikin tantinku. Sun maƙala, sannan Abdullahi dan Umar sai ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya amurul mu'azzina, ya kasance yana umartar mai kiran sallah idza kanat lailatun baridatun, idan dare ya zamanto mai sanyi ne, zatu madarin, ma'abociyar ruwa, ga ruwa ga sanyi, ga kuma wato ga ruwa ga sanyi. Ya ƙulu, sai manzon Allah ya ce ala sallu fir rihali, wato ku je ku yi sallah a cikin tantin, kowa ya je sallah a cikin tantinsa. To wannan hadisi da farko dai idan mun kalle shi da kyau za mu ga an ce Abdullahi dan Umar azzana bis salati fi laylatin a zati bardun warihin faqala ala sallu fi rihali. Anan wajen ba yana ba mu labarin annabi ya ce ba ne, shine da kansa waƙiya ta faru da shi a halin tafiya, ya ce da sauran matafiya ala sallu fi rihal, ku sallaku a cikin tantinku. Sannan sai ya ce annabi kaga sai kafa hujja, ma'ana ba fa da kanai ba jama'a, a annabi sallallahu ya kasance ya amurul mu'azzina, yana umartar mai kiran sallah idza kanat lailatun baridatin zatu madarin, in dare i mai sanyi ma'abocin ruwan sama, ya kule na cewa ala sallu fi rihali, ku sallaku a cikin tantinku. To a nan wajen a idza kanat lailatan, ƙarshen hadisin nan jama'a, Annabi ya kasance yana umartar mutane idan dare lokaci ya zama mai sanyi, sai ya ce ai ga wato ga sanyi ga ruwan sama ko, sai ya ce ala sallu fir rihal, ku yi sallah a cikin tantinku. To dama Ibn Battal, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na Malikiya, wanda ya rasu shekara ta 449, ana ji ko? Ya faɗa a cikin sharhin da yi wa Sahihul Bukhari. Kun san yana daga cikin farko-farkon wanda suka yi wa Bukhari sharhi. Akwai irin su Muhallabu dan Abi Sufra, akwai irin su Imamu Dawudi, sannan shi wannan Ibn Battal wanda su suka fara yi wa Sahihul Bukhari sharhi. Ko da yake akwai Haddabi mai Alamu Sunan, shi ma yayi wa Bukhari sharhi, amma shi ba, amma wannan Najeriya Malikawa su wayannan guda uku na farko duk Malikawa ne baki ɗayan su. To Ibn Battal yake cewa a nan za mu gane ka'ida cewa al-mashaqqa tajlibu at-taysir. Ita mashaqqa, idan aka ce akwai wato wahala cikin al'amari, to tana janyo tausasawa a samu sauƙi. Ma'ana a nan idan mun kalli hadisin nan da kyau, za mu ga hukuncin da Abdullahi bin Umar ya fara bayarwa kiyasi yayi. An gane ko? Dama shi kiyasi ai shine ka kawo wani hukunci wanda ba a nassanta a kansa, ka kawo ka kabalta shi da wani hukunci wanda aka nassanta shi, amma bi illatin, wato sai ka dogara da wani dalili wanda ya zamanto wannan dalilin ya haɗe tsakanin waccan illa da wannan illa. An gane? Yanzu misali, a dalilin da yasa ya ce ai sallah a cikin wannan tanti shi Abdullahi bin Umar da farko, saboda akwai iska da kuma sanyi. Daren akwai iska akwai sanyi. Sai ce to sallah kowa ya je yi sallah. Yace to amma fa dalili saboda annabi ya faɗa a wani dare lokacin da ga sanyi ga ruwan sama. Shi ko yanzu Abdullahi bin Umar ai ba ga sanyi ga ruwan sama ba ne ba, a ga sanyi ga iska ne. An gane ko? Saboda sai kiyasi na abin da ya faru a wancan. Dama je muka karatun kiyasi ko muka raddi ga Ibn Hazm. Saboda ga ma shi Abdullahi bin Umar yayi kiyasi shi ma a yau. Saboda shi kaga kiyasi abu ne wanda yake karbabbe, tabbataccen abu ne a wajen malaman musulunci. To Allah ya samu dace. Saboda haka a nan a ruwaya kenan wadda ya kafa hujja da ita, dama duk kiyasi sai ka kawo masa dalili. An gane? Shi kiyasi shine a wato a samu far'i. Dama rukunansa guda huɗu ne ko? Akwai al'asal, shine asali. Asali a nan wajen shine faɗin manzon Allah ala sallu fil rihali, shine asali. Sannan kuma akwai alfar, bayan al'asalu sai alfaru. Shi alfaru shine a wato faɗin Abdullahi bin Umar ko cewa sallu fil rihali. Sannan sai an samo illa. Menene illa a nan wajen da ta janyo ta hada rabidi da ya hada tsakanin wancan da wancan? Shine almashakka. Kowanne akwai wahala. Sallah lokacin ga sanyi ga iska akwai wahala, irin yadda ga sanyi ga ruwan sama akwai wahala. An gane ko? To wannan shine, saboda haka dole sai an hada wayannan abubuwan guda huɗu, ga far'i, ai ga asali, ga far'i, ga kuma illa, sannan a kawo dalili a ƙarshe. To Allah ya sa mu dace. To ala sallu fir rihal, shi wannan hadisi da muka karanta yanzu za mu ga isnadi ne aka ce an Malikin an Nafi'in an Abdullahi bin Umar, wato isnadi ne mai silsilatu zahabiyya ko? Ibn Hajar ya faɗa cewa Al-Bukhari da kansa ya faɗa cewar hadisi wanda yake silsila zahabiyya shine a ce an Malikin an Nafi'in an Abdullahi bin Umar. Shi sa Ibn Hajar ya littafi na musamman mai suna Silsilatu Zahabiyya ko kuma Silsilatu Zahab, ya kawo hadisai wanda dukkansu an Malikin an Nafi'in an Abdullahi bin Umar. Shi kuma a Imam Suyudi, ana ji ko? Sai ce to ai an ce mafi girman wanda ya ruwaya daga Imam Malik shine Shafi'i, ba Nafi'u ba. Mafi girman ba Yahaya ba, an gane ko? Mafi girman wanda ya ruwaya daga Imam Shafi'i shine Ahmad dan Hanbali. Ta ka kamata a ce a sawul asani ko kuma sassan zahabiya na isnadi shine a ce an Shafi'i am wato an Ahmad bin Hanbal an Shafi'i an Malik. An gane ko? Shi sa ai kaga a cikin alfiyarsa da ya ce fa Malikun an Nafi'in an Sayyidi ko, sai ce wazida mali Shafi'i fa Ahmadi. Sai aka ƙara na abin da yake wato wajen Imam Shafi'i da kuma wanda ya rawaito daga Ahmad dan Hanbali, wanda Ahmad dan Hanbali ya rawaito daga gurinsa, wato Ahmad dan Hanbali ya rawaito. Amma za mu ga da yawa Malamai sun faɗa cewar Imam Suyuti ya littafi na musamman wanda ya kawo ruwayar Ahmad dan Hanbali daga Shafi'i daga Malik. Ya kasa, amma sinadan ba su da yawa, hadisan ba su da yawa. In ba manta ba, da jimawa wajen shekaru da yawa kaɗan mun taɓa ba da aiki a nan ko a neman wani hadisi mai wannan, kuma akwai shi a cikin Musnad ɗin Ahmad dan Hanbali, amma za mu gansu ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. To ala iya halin dai wannan silsila ce zahabiyya, kuma hadisi ne wanda yake kusan ittifaƙin malaman hadisi ya haɗa kansa, domin Imam Malik kamar yadda aka faɗa shi ne dama jagoran hadisin baki ɗaya. Bukhari ya rawaito shi ta hanyar wato At-Tinnisi, shi ma ya rawaito daga Imam Malik. Muslim ya rawaito shi ta hanyar Yahya bin Yahya Nisaburi, shi ma daga Imam Malik. Abu Dawud ya rawaito ta hanyar Qanabi, shi ma daga Imam Malik. An gane ko? Zamu ga asalin hadisin dai duka daga Imam Malik ne. Amma Tirmidhi bai rawaito shi baki ɗaya a cikin littafinsa, kamar yadda Ibn Majah shi kuma ya rawaito shi ba ta hanyar Imam Malik ba, to ta hanyar daban, ba ta hanyar Imam Malik. To amma a nan wajen alasar lufin rihal, malamai suka ce to wace irin sallah za a yi ne? Shin sallu fil rihali jam'an, ko ko sallu fil rihali furada, ko ko sallu fil rihali man sha'a jam'an wa man sha'a furada? Ala salatu aqwal, zantuka guda uku ne. Wasu suka ce to da aka ce sallu fil rihali, ku yi sallah a cikin tantinku kuna masu bi na ni ina limanci. An gane ko? Ko ku a ku sallah ku kawai furada, kowa ya tasa, ko ku a ku sallah ku wanda ya so ya yi ta a jam'i, ko da ku a junanku ku haɗa a cikin tantun ku sallah ku jam'i, ko ku a kowa ya yi ta furada. Wanda ake nufi a ciki? Ana ji ko? A malamai suka rabu guri-guri a cikin wannan magana. Wasu malaman suka ce a kowanne dai an sami lafuza da yawa sun fafaɗa, wasu sun ɗauka cewar wato jam'in ake nufi baki ɗaya. To lafazin ala sallu fir rihali, tunda idan mun duba annabi ya ce a inna rasulullah kana ya amurul mu'azzina, ya kasance yana umartar mai kiran sallah, idza kanat laylatun baridatun zatu madarin, idan dare yayi, a idan dare ya zamanto mai sanyi ma abocin ruwan sama, ya kulu sai ya ce ala sallu fir rihali, ku sallah a cikin tanti. To shi wannan ala sallu fir rihali a yaushe ake faɗarsa? Shin bayan mai kiran sallah ya kiran sallah ne? An gane? Kamar da ruwaya Bukhari tabbatar, Bukhari ya faɗa cewar a cikin ruwayarsa wadda ya rawaito da ta hanyar shi at-Tinnisi, Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi daga Imam Malik, cewa yana faɗa haka ne bi isril azan, ma'ana ana idar da kiran sallah sai ce ala sallu fir rihali. Shi kuma Muslim sai rawaito cewa yana faɗa wato maimakon ya ce hayya ala salati hayya ala falahi, sai ce ala sallu fir rihali, kuma ruwayar Muslim ce. An gane ko? Shi kuma Ibn Khuzaima shi karrama ya faɗa, shi ce abdala yana canja, maimakon ya ce hayya ala salati sai ce kawai ala sallu fir rihali. To yanzu a bisa wannan magana an gane ko? Ala sallu fir rihali a wajen Muslim idan ya ce yana canja hayya ala salati ala sallu fir rihali, wannan babu iskali, babu rikici. Amma a wajen mai cewa bayan an gama kiran sallah, kamar ruwaya Bukhari kenan ko, ana gama kiran sallah a ce kuma ala sallu fi rihali, to wannan aya akwai tanaqudi a ciki, domin an hada tsakanin an yi aljam'u bainan naqidaini, an ce hayya ala salati ku to sallah, sannan an ce sallu fi rihali, ku sallah inda kuke. To sai wasu malaman suka ce a nan kamar irin yadda wato Ibn al-Mulaqqin yake faɗa a cikin Al-Badr munir, an gane ko, da kuma Ibn al-Qattan al-Fasi a cikin Al-Wahm wal Iham, yana cewa suna cewa a nan wajen abin da ake nufi shine wato man arada, an gane, wanda ya so ya riko da azima to hayya ala salati, to sallah, wanda kuma ya so ya riko da rukhsa to shikenan sallu fi rihali. Kaga shikenan an hada an raba yanayin ko. To sadaka wasu malaman abin da suka tafi kenan. So wannan hadisin yana da zantuka da yawa, an gane ko? Daga cikin zantukansa wannan lafazi na ala sallu fir rihali wanda ya zo musamman daga bakin shugaba sallallahu alaihi wasallam, sallu fir rihali, wannan fi'ili mudari, a fi'ili madi, a fi'ili amri ne ko? Me ma'anar fi'ili amri?
Yawwa Malam Mustapha, ko nan zaka dan matso gaba. Eh, a irin ta kasa akwai ɗalibin Imam Malik ko wai farkon lokacin da Shafi ya zo gurinsa ne. Eh, wai yana zuwa, to Maliku yana yin tambayoyi ana karatu. To shi Shafi'i ka san nama da karatunsa ya zo. Tun an ce ya da cin dama a cikin daren kafin ya haɗa Imam Malik. Kila kuma an ce kwana 7 kafin ya zo gurin Imam Malik. To yana zaune a can ƙarshe. To kawai ina kusa da wani dattijo da yake cika baki a masallacin manzo Allah sassan idan Maliku yana ba da karatu. To kawai Maliku yana cikin magana sai ce menene abu kaza? To Shafi'i sai ce da wannan dattijan ce ne kaza ne. Sai ce kaza ne. Sai ce ah masha Allah, Maliku ya murna mana an samu abin da ake buƙata. Can ya ƙara tambaya sai Shafi'i ce da dattijan nan ce ne abu kaza, sai ya faɗa. Can sai ce a kai bawan Allah, wannan ba gurin zaman ka ba ne, malami ne kai, taso daga nan. To kaga an hada matsala a wurin. Ya taso ya zo ga Imam Malik gashi. Can sai abu ga tambaya ko ba haka ba ne ba? To ba labari. To sai shiru, sai ce aka haka. Ce wallahi magana ta gaskiya akwai saurayi a can wajen. Dama shekarar 17 a lokacin. Shekarar 12 ba 17 a lokacin. Yace akwai saurayi a can wallahi shi ke gaya mu. To daga baya kuma sai aka shi sa har Imam Malik a wannan matsayin nasa ya bashi damar ya ba da fatawa, ya ce aftiya gulam. To a wannan lafazi na sallu fir rihal ana jigo malaman usul suna faɗa, wato duk inda ka ce fil amr mafi yawa yana zuwa akan wajibi. Mai maraki mai yana faɗa ko wa fa'al ladal jumhur lil wujubi. Yawa in ka zance if'al a wajen jumhurin malamai lil wujubi wajibi ce. Ma'ana wannan shine magana ta farko abin da yake ma ya tabazir ila azhani da an ce if'al fi qaulillahi aw fi qauli rasulillahi to kawai wajibi ne. An gane ko? Amma kuma a wato wasu sun ce a wakila lil wujubi amru rabbi wa amru man arsalahu lin nadbi. Wasu sun ce idan Allah ne ya faɗa to wajibi ne. Wasu kuma sun ce wato idan annabi ne sallallahu ya faɗa shi kuma wannan mandubi ne, ma'ana sunna ne. To amma mu ji da kyau jama'a. Dama na gaya mana wani lokacin za mu sami dan lokaci mu dan kawo irin wayannan bayanan dan saboda me? Saboda kada mu dinga wato tsatsallakawa cikin nassoshi da ka mu iya bakin ƙoƙarin wajen sai mun ji sannan mu iyar. Ina fatan gane. Kada a yau mun je mun iya inna wa ahwatuha da kana wa ahwatuha, an gane ko? Mu je mu siyo littafi a kasuwa, shikenan mu zo mu sake shi kawai yadda muka ga dama, mu ce ai haka yake, mu karanta aya, mu fassara ta da larabcin mu, a samu matsala. An gane? To ita wannan fi'il amr tana zuwa da ma'anoni wajen guda 26. Wajen guda 26. To su za mu karanta yanzu a gurguji. Tana zuwa da ma'anar alwujub. Dina an aika umarni takan zo da ma'anar wajibi, kamar faɗin Allah wa aqimus salata. Aqimus salata wannan umarni ne na wujubi, babu saɓani a cikin sa. Sannan takan zo da ma'anar nadab, mandubi, kamar faɗin Allah fakatibuhum in alimtum fihim khairan. Kaga nan wajen katibuhum ɗin nan mandubi ne, ba wai wajibi ne sai kai musu mukataba ba. Sannan takan zo da ma'anar al-ibaha, halacci ake nuna ma. Kamar faɗin Allah wa iza halaltum fasadu, wannan mun yi karatu a cikin raqaul aswab ko, cewar duk lokacin da aka ce ga umarni ya zo bayan hani, da an hana abin sai aka halatta, to abin da yake nunawa ai sai aka yi umarni da shi, abin da yake nunawa halacci, ba yana nuna cewa wajabci ba. Mun kawo misalai da yawa ko, kuntu nahaytukum an ziyaratul qubur walakin fazuruha. An gane ko? Yawa, wa iza halaltum fasdadu, idan kun gama aikin hajjin ku ko kuma kun warware daga to shikenan ku je ku farauta. Ai ba wajibi ne yanzu a ce duk alhazai sai sun yi farauta, yanzu ma da babu namun dajin a Maka ya za a kenan? Kaga ashe, kaga aiki kaza bai cika kenan ko? To ashe ba abin da ake wato halal ne yanzu in kai ba laifi ba ne ba. Saboda haka duk hani bayan a wato da umarni bayan hani ina na ibaha ne. Sannan yana zuwa da ma'anar tahdid, kururutawa, da Allah ya ce imalu mashitu. Yawwa, sannan yana zuwa da ma'anar al-irshad, shiryawa, kamar fadan Allah wastashhidu shahidaini min rijalikum a cikin ayatul dain. Wannan ba wajibi ba ne ba, a irshadi ne, dan saboda me ka samu matsala. Sannan yana zuwa da ma'anar al-izn, misali ga wanda ya zo ya kwankwasa ƙofa, kwan kwan kwan, sai ka ce udkhul, ai ba kana wajabta masa ya shigo ba ne ba, a izini ka bashi ya shigo. An gane?
Sannan yana zuwa da ma'anar at-ta'dib, kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Salama dan wato ummi dan Abi Salama, an gane ko, wanda Ummu Salama ta zo da shi gidan manzon Allah yana agola, shine wanda ya danga cin abincin nan. Hadisi mun san hadisin nan ko, yana ci ya ci nan ya ci nan, sai na ce a ya gulam samillah kul mimma yalika. Wannan ta'dibi ne, an gane ko. Sannan yana zuwa da ma'anar inzar, gargaɗi. Faɗin Allah qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nari. Wannan inzari ne, ma'anarsa ba wai umarni ne irin yadda aka yi magana yanzu ba. Sannan yana zuwa da ma'anar alimtinan, baiwa. Allah ya gaya maka yayi baiwa gare ku. Da Allah yake cewa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Wannan mimma razaqakumullahu yake tabbatar da imtinani ne, baiwa ne daga Ubangiji. Yana zuwa da ma'anar ikram. Allah ya ce udkhuluha bi salamin aminin. Wannan girmamawa ce, domin a cikin aljanna ai ba zancen a ce ka zaka shiga aljanna sana a ce maka wajibi ga wani abu wajibi gare ka, ai ka tsallake kuma malaman usulu, ka tsallake wannan karatun kuma baki ɗaya, ko ba haka ba ne ba? Yau wannan kawai ikrami ne, girmamawa ce ga gare ka. Sannan yana zuwa da ma'anar at-taskhir, an gane? Yawwa, ma'anar taskhir yana zuwa da ma'anar wato kamar izgili, an gane? Kamar da za a ce ko kuma ihana, suna faɗarsa baki ɗaya a ce zuk innaka antal azizul karim, da ake gaya wa shi wannan kafin zai masa azaba. Sannan yana zuwa da ma'anar imtihan, wulakantawa. Faɗin Allah kunu qiradatan khasina. Kaga yayi kunu ko kasance, ai ba su suke da umarnin ikon kasancewa ko wani abu ba, an yi haka ne dan a nuna wulakantattu ne su. Sannan yana zuwa da ma'anar takwin, da Allah ya ce inna ma amruna ko li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun. Wannan at-takwin kenan. Sannan yana zuwa da ma'anar ta'jiz. Allah ya ce fa'atu bi suratin min mislihi. Za su iya kawo ta'jizi ne. Yana zuwa da ma'anar ihana, shine zuqa innaka antal azizul karim. Yana zuwa da ma'anar taswiya, fasbiru aw la tasbiru, an gane ko? Yawa, ya an dare ta abin daɗaya ne. Yana zuwa da ma'anar addu'a, domin dama ai a Arabiya mun sani duk lokacin da na ƙasa ya nema daga na sama sunansa addu'a ko? In daga na sama ne ya riƙa da ya nema daga na ƙasa sunansa al'amr. In daga sa'anni ne sunansa iltimas. An gane ko? To in ya zo misali a cikin addu'a rabbana ftaha bainana wa bain qaumina bil haqq. Sannan yana zuwa da ma'anar tamanni. Me ma'anar tamanni? Burin abin da ba zai yi ba. Shi ne tamanni ko? Yawwa, kamar faɗin alalaita shabab ya udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mushibu. Eh, dattijo ne ya fara tsufa, an gane? Sai ce ala laita shabab ya udu yawman, ina ma samartaka za ta dawo yawman wata rana. Fa ukhbiruhu, ba ta labari bima fa'ala al-mushibu da abin da furfura ta mu. An gane ko? Yawwa, ala ayyuhal layl dawil alanjali. To wannan duka faɗin Ibn Qais kenan ko? To duk wannan shi ma tamanni ne. A ma'ana ta 19 shine alihtiqar, wulakantawa. Alquma antum mulqun da annan Musa yake gaya wa saharatu fir'aun, an gane? Sannan yana zuwa da ma'ana alkhabar. Fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza lam tastahi fasna ma ashita. In baka jin kunya fasna, kaga zaka aka ibara da umarni ko? A'a, sana'ata ma shi ta ne. Ina fatan gane, labari ake bayarwa nan wajen. To zaka fasna ma shi ta kenan. Sannan yana zuwa da ma'ana al-in'am, ni'imtawa. Da Allah ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Wannan umarni ne na ni'imtawa. Sannan yana zuwa da ma'anar tafwidi, fawwala lamari zuwa ga mai shi. Faqdi ma anta qadin. Yana zuwa da ma'anar ta'ajjub, unzur kaifa darabu lakal amsal. An gane? Yana zuwa da ma'anar takzib, qul fatu bit tawrati fatuluha in kuntum sadiqina. Yana zuwa da ma'anar mashwara, shawara, wanda shine ma'ana ta 25, kamar faɗin Allah fanzur ma za tara. Yana zuwa da ma'anar itibar, tsokaci, izina, unzuru ila samarihi idza asmara wayan wayan. To wannan duka ma'anoni ne na ma'anar fi'ili amri. Dan kada kullum mutum ya ɗauka duk lokacin da ga fi'ili amri ya zo a cikin alqur'ani ko ya zo a cikin hadisi ka ce ai wannan ba wata magana, wajibi ne sai an yi shi. Idan wani ya ce a ba sai an yi ba, ka ce za ka yi gima. Ina fatan gani. Yawwa, to Allah samu dace. Amin. To wa hadasani an malikin, ya an ne ga imami, an nafi'in, daga nafi'u, anna Abdullahi bin Umar, cewa Abdullahi dan Umar kana la yazidu ala al-iqamati fi safari, ya kasance baya ƙari akan iqama a halin tafiya. Ma'ana idan yana halin tafiya baya kiran sallah.
Illa fi subi, sai a sallah asuba kawai. Fa innahu kana yunadi fiha wa yuqim. A cikin ta inda a sallah asuba ne yana kiran sallah sannan kuma ya iqama. An gane? Wa kana Abdullahi dan Umar ya kasance ya kulu yana cewa innamal azanu lil imami alladhi yajtami'u an-nasu ilayhi. Ai shi kiran sallah kawai ya tabbata ne ga limamin da mutane suke taruwa zuwa gare shi. Saboda haka idan ba tara mutane za ka yi ba, shikenan ba su kai ba. To a nan malamai sun tattauna maganganu da yawa. Wasu sun ce to a nan wajen Abdullahi bin Umar wato yana nuna cewa ba fa wajibi ba ne. Dan kada ka ɗauka hadisin da muka wuce na baya na hadisin Abdullahi bin wato Abu Sa'id al-Khudri, ka ɗauka wajibi ne idan kana halin tafiya ko kana cikin dabbobinka, an gane ko kana cikin ƙauyenka, ya zama dole sai ka kiran sallah a wannan lokacin. Ba dole ba ne ba. Amma shi kiran sallah ba na asbahi shi ma din ba dole ba ne, domin kai kaɗai ne. Shi sa ma ya kawo mana illa, ya ce innamal azanu lil imami allazi yajtami'u an-nasu ilayhi. Ai shi kiran sallah sai ga liman, ni ko yanzu ni kaɗai zan sallata. An gane? Ashe ba wajibi ba ne gare ni. Shine abin da Abdullahi dan Umar Allah ya kare da gare shi yake nunawa. Saboda haka idan mutum yayi sallarsa shi kadai bai kiran sallah ba, wannan ba matsala. Amma abin da yasa a nan Abdullahi dan Umar ya matsa cewa a sallar asuba sai yayi, saboda me? Saboda girman sallar asuba da kuma abin da ake buƙata a cikin sallar asuba, da kuma irin yadda manzon Allah yake. Ya tabbata cikin sahih hadisin Sahih Bukhari, annabi idan zai yaki gari, yakan in ya je garin yakan dakata dama irin kamar dare, kamar sulusun dare, to sai a ce a yi jira sai an ga alfajir ya keto, an ji ba su yi kiran sallah ba, to sai a je a kai musu hari na yaƙi. An gane ko? To a nan ne za mu ji wasu 'yan bankaura suna cewa wai ana zuwa ana kai hari ga mutanen da ba su je ba su gani ba, ba su gane karatun hadisin annabi ba. Hadisin manzo Allah baka fassara shi sai ka ɗebo sauran hadisan da suka fassara shi, ko sai ka je gurin malamai sun fassara ma. Ba wai kawai saboda kawai ka je ka karanta ka iya Arabiya sai ka je ka ɗauko hadisin annabi sai ka fassara ka ce ga abin da yake nufi ba. Wani abu kawai ya shigo ma cikin ƙwaƙwalwa, abin da wani malami ya faɗa ba baka samu a wajen wani malamai ba, ka ce za ka faɗe shi, wannan kuskure ne. Ya ake yi? Yadda ake yi a fili yake. Manzo Allah sallama idan ya zo gari zai jira lokacin sallah yi a kira, sai in ya ga an kira to garin musulmai ne, ba wata magana. Wani ikon Allah, ko da garin irin garuruwan mu ne mu nan, ka garin mu ai ba na musulmai ba ne kadai ko, akwai musulman akwai wanda ba musulmai ba. Amma manzo sallama idan ya zama wato an shigo aka samu an ji kiran sallah a wata nahiya, to shikenan mu musulman mun ci sauran. Ina fatan gane. Amma idan ba a yi ba, to zan za su samu sai a je a yaki. Yadda ake yaƙin kuwa, ai ya gaya mana a hadisin Sayyidina Ali, Allah ya yarda shi. Lokacin da manzo Allah ya ce da Aliyu je buɗe Khaibar, har ya tafi sai ya kira shi, ishe in ka je me zaka yi? Ce Rasulullahi, tun daga takobi a hannuna sara zan yi. Annabi ce ba haka zaka yi ba. Yace abin da zaka yi, ka fara kiransu zuwa ga addinin Allah. Idan sun amsa sun karɓi kalmar shahada, to shikenan dama abin da ake buƙata kenan. Wannan shine step na farko. In ba su yadda ba, to sai ka kira su zuwa su ba da jizya. An gane ko? Idan sun ba da jizya, to shi ma ba ruwanka da su, ba yaƙi. Yau sun ba da jizya, sun yarda suna ƙarƙashin musulmai. Idan ba su ba da, suka ce ba za su yi musulunci ba, sannan ba za su ba da jizya ba, to sai a buga yaƙi. To wannan shine yadda ake yin yaƙin. Ba wai kawai zuwa ake aje afka mutum yana cikin bacci kawai sai dai ya waye gari, a sai an gaya musu, jama'a ku ba da kaza, a ba za mu bayar ba, ku yadda kama shahada, manzon Allah annabin Allah ne, ku yadda. Suka ce ba su yadda ba, to za ku ba da jizya ku zauna a cikin kiristancinku, ko ku zauna a cikin yahudancinku, ko ku zauna a cikin majusancinku, za ku bayar? Tunda ana ce sunubi musunata ahlul kitabi ko su majusawa a cikin hadisin da muka wuce a baya. To in ya ce za su bayar fa ni'ima, suka ce ba za su bayar ba, sai a buga yaki. To kaga za a buga yaki, ai dama sun san me za a yi, ga sunan a ɓangare, mu kuma ga munan a ɓangare, to sai a buga. Haka ake yin yaki. Amma wanda ya ce wai ai wai musulmai sahabban manzo Allah suna zuwa su afkawa mutane ba a ji ba ba a gani ba, wannan ƙarya suke musulunci. Allah ka kiyaye mu da wannan. To wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka a wannan kenan. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa ya ce Ibn Battal, ai Ibn Imam al-Buni ko Buni mai tafsir al-Muwadda, wanda ya shekara ta 440 daidai. Yau shekara sama kenan da rasuwa. Na'am? 4000?
Yawwa, 1004, a 4000 ai kaga tun kafin ma annabta kenan. Shekararsa 1004, tunda 440 ya rasu, yanzu kuma muna 1444 ko? To shekararsa 1004 da rasuwa yanzu. To yana faɗa a cikin sharhin da yawan wadda yana cikin min aqdam shuruhil muwadda. Ba shi kadai ba ne ba, domin shi ma ya rawaito sharhin muwadda daga wasu malaman wanda suka rigaye shi. An gane ko? Ya tarato daga irin su a wasu malamai da yawa wanda suka wuce, wanda an samu muwaddar a gurinsu, amma shi wato shi an samu jawabin a gurinsa da makamantansa, amma yanzu kusan littafin duk babu su, sun indirasi sharhohin muwadda. To amma shi wannan Buni din an samu wani kwafi daga cikinsa, wannan hatta aiki na nake na jami'a a yanzu haka, project dina a kansa nake yi. Eh, a jami'ar Bayero yanzu haka a kansa nake yi, shi Imam Buni din fitar da fiqhun da ya zama ya tabbatar da shi a cikin littafin nasa. Gashi tsakaninmu da shi shekara 1000 da abu. Saboda haka malamai ne bi ma'ana da kalma. To ya faɗa a cikin wannan littafi cewa abin da yasa Imamu wato Abdullahi bin Umar ya zamanto ya fi bawa asbahi, saboda asbahin nan galibi shi Abdullahi dan Umar shine jagora a wannan yaki a tafiye-tafiyen da ake yi. To a wannan lokacin da zai kiran sallah zai tashi dukkan wanda ake tare da su. Saboda haka a wannan lokacin kaga akwai ta'ahubi na masu wanda suke tare da shi. An gane? To saboda haka shi yasa ya ce to iya asuba kadai, amma sauran salloli takan samu sauran sahabbai yake wato suna watsake ba tare da buƙatar yin bacci ko wani tasar da su ko yi musu ishara ba. To Ubaidullah dan yayi ƙara cewa wa da sani yayi an Malikin an Hisham ibn Urwa, daga Hisham dan Urwa wanda ya shekara ta nawa? 145 ko? Anna abahu, cewa babansa Urwa dan Zubair, shi kuma shekara ta nawa? 94. To anna abahu qala lahu, cewa Urwa ya faɗa ga Hisham ya ce idza kunta fi safarin, in kana halin tafiya, fa in shi'ta an tu'azzina wa tuqima fa'alta. Idan ka so kai kiran sallah kuma kai iqama, shikenan kai, ma'ana ka kai riko da azima, zaka samu ladan da ake buƙata. Wa in shi'ta fa aqim, in kuma kawai iqama zaka yi to yi iqamarka, wala tu'azzin, ba sai ka kiran sallah ba. Qala Yahaya, Yaya ya ce samitu Malikan, na ji imami ya kula yana cewa la ba sa an yu'azzina ar-rajulu wa huwa rakibun. Kaga a nan wajen shi sa da muka ce ina ma da Yahaya bin Yayan Lasi a wannan tarjama wannan babi, maimakon ya ce wa ala gairu wudu'in, kuma ya ce wato ya ce wato ya faɗi cewa akan abun hawa ya fi, an gane ko? Ya fi cewa ala gairu wudu'in, domin kaga wancan ya kawo iskali, wannan kutun daga nasi a ciki ga magana ta Imam Maliku, wannan babu rikici a cikin sa. Saboda haka yin kiran sallah kana kan abun hawa ya halatta. An gane? Abun hawan nan mai numfashi ne ko kuma mara numfashi ne? Mai numfashi kamar dabbobi ko? Ko da ke yanzu motoci masu tsada mana musu masu numfashi ko? Shi sa daga to ba wannan ba, a mai numfashi dan dabba kenan ko? Yawwa, ko ku a'a kowane iri ma kana kan keke ya halatta kai, ba haramun ba ne ba. An gane? Tana da zaman yi magana akan kana cikin halin hadasi ko? Yawwa, da maganar hadasi ƙarami da kuma hadasi babba duk zaka iya yi. Bisa sabanin da aka kawo dazu ya halatta, wannan ba wani abu ba ne ba, amma musamman hadisin da makaranta ya yi bayani akan wannan na cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah ala kulli ahyani. To wa da sani an Malikin, ya sani ga imami an Yahya ibn Sa'id, daga ya dan Sa'id, ya rasa shi kasa nawa? 143. An Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sa'id ibn Musayyib, shekara ta 94 ko? Annahu kana yaqulu, cewa Sa'id ibn Musayyib ya kasance yana cewa man salla bi ardi falatin, wanda ya salla a ardi falatin, a ƙasa, ma'ana a cikin daji kenan. An gane? To salla an yaminihi malakun wa an shimalihi malakun. Mala'ika zai salla a damansa, zai salla a hagunsa. To wai dama haka yin sallah ne in za a yi jami'i. Idan za ka sallah kai kadai, ya ake yi? In za ka sallah kai kadai baka da matsala ko? In za ka sallah ku biyu, sai shi mamun idawo damanka, saboda hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Bukhari ya rawaito da Muslim, cewa Annabi sallama ya tashi yana yin sallah, wanda Abdullahi bin Abbas ya shiga a lokacin ya ce qadna hastul ihtilam, yana dan shekarunsa yan kadan, domin inda za mu gane shekarunsa yan kadan, Da kuma kwaɗayin sahabbai da neman ilimi, an fahimta ko? An ce mahaifinsa ne turo shi gidan manzon Allah. Ya shiga gidan ɗakin wato uwan mahaifiyarsa Maimuna, Allah ya ƙara da gare ta. Ya kwanta fi urdil wato haid, wato ita shimfiɗas, an gane ko? Sai ya kwanta a wato manzala da ita da shi da iyalinsa suna kwance a shimfiɗa a kwance. Shi kuma sai ya kwanta a faɗin ba a tsayin ba. Kaga anan za a gane miƙidarinsa a wannan lokacin. To amma da ya zo ba bacci ya zo yi ba, ba irin mu ba ne ba, ko ba gane ba. Yawwa, shi da ya zo ya zo hidima ne ga addinin Allah. Yana wannan shekarun nasa. Sai da dare ya dan wuce, ya wuce rabi, wato da kansa yake bada labari. Yace lokaci dare ya dan ƙara daban can sai na ga manzon Allah ya tashi. Ina tashi sai na ga yana dan mummutsike idansa. Yana karanta inna fi khalqis samawati wal ardi har zuwa ƙarshen ayoyi 10 na Ali Imran. Sai na ga annabi ya tashi, inji Abdullahi bin Abbas. Sai na ga ya nufi idan shannin mu'allakin wata salka wata ke tsohuwa wadda aka rataye ta da akwai ruwa a ciki. Annabi sai ya ɗauko wannan ruwan yana karanta ita wannan ayoyin guda 10. Sai ya ɗauko su ya zo ya yi aswaki, ya yi alwala. To ce ni ma sai na tashi sai na yi irin yadda na ga ina yi. Ni ma na je na yi alwala ɗin. Annabi kafin na gama shi ya gama nasa, sai ya zo tare sallah. Ni ma sai na zo zan sallah tare da manzon Allah. Tun da dama zuwa iya gaya ma annabi ke a cikin sallah a cikin dare. Yana zuwa sai ya dawo ɗaya ɓangaren na manzon Allah. Sai annabi ya sa hannunsa ta baya sai ya dawo da shi ɓangaren dama. Kaga anan sai ya gano ashe idan za ku yi sallah tare da wani, to shi wanin kai liman, shi wanin sai ya dawo ɓangaren damanka. Abdullahi bin Abbas to abin da yake nan. Sannan idan ku biyu ne za ku yi sallah, to ba wai ɗaya a dama zai tsaya ɗaya a hagu ba, irin yadda ga mala'ikun nan, yadda mala'ikun nan aka faɗi sun yi, an gane ko? A'a, baya za su koma. Domin a hadisin Anas ɗan Malik, wanda shi ma Annabi sallama ya zo yana sallah tare da Anas ɗin, sai ga wani yatim maraya ya zo zai yi sallah tare da manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu sai ya sa su a bayansa, sai ya zama to annabi yana gaba, su suna bayan manzon Allah. Kuma annabi nake so jama'a mu gane wani abu da Allah da kyau. Bisa wannan ka'idas ta wannan hadisin da aka faɗa yanzu, na hadisin sai da na Anas da wannan maraya, idan za a yi sallah, ana ji da kyau, sahun gaba ana so a cika shi, amma ba yadda ake yi ba a yau. Wai sai ka zana cewa a cika dama, a cika dama, waye saka? Ba dama ake cika ba. A sahu abin da ake bukata, wato daidaituwa ake so a tsakaninka da liman. Mutum biyu su tsaya tsakiya suna kallon bayan liman, ba wai su koma can dama shi kuma liman yana nan shi kadai ba. Ina fatan gane. Haka sahu na biyu idan sahun farko ya cika, abin da ake yi kenan. Sai ka a cika dama, ba haka ake yi ba. Ba dama ake cika ba, ana cika dama amma ta yaya? Ta idan misali a dama, wato misali sahun farko ya cika, dama ta cika, hagun ma ta cika a sahun farko, to a sahu na biyu sai a fara daga tsakiya, ba wai daga dama ba. Daga tsakiya za a fara. Shi kuma daga tsakiya in an fara, to sai a yi daman a tafi can. Dama in ta kare sai kuma a zo a fara daga wannan ɓangaren, sai kuma a yi hagu. Shi ma in ya cika sau na uku abin da ake masa kenan. Amma za ga wai an zo sau na farko ya cika sai a ɗauko daga can, ba haka bane ba, wannan kuskure ne. In dai ba larura bace ba, in akwai masallaci mai larura, an fahimta ko? Larura shine masallacin kamar ƙofar tasa ƴar karama ce, in kace zaka cike haka sai ya zamanto ba a samu an toshe hanyar shiga. To in wannan akwai larura, to wannan babu wata matsala kai, amma bisa sunna ta manzo Allah yadda ake yi kenan. An gane ko? Yau to wannan shine kaida. To amma su mala'iku a wannan hadisin da muke karanta yanzu, sai aka ce za su sallah ɗaya a dama ɗaya kuma a hagu. Idan kai sallah a cikin daji, an gane? To wato za ka yi sallah da mala'iku guda biyu ne, ɗaya a damanka ɗaya kuma a hagunka. Ma'ana su ba za su bi wannan ƙa'idar ba, ba sa bin wannan ƙa'idar da muka faɗi ta nan wajen. To wannan kenan. To sai ce wai fa'iza azzana, wannan fa ana magana mai yin sallah shi kaɗai ne. Man salla bi ardi falatin shine mai wannan ladan. Mala'iku biyu ne kaɗai za su yi sallah tare da kai su yi maka shaida ran alkiyama. Amma fa'iza azzana wa aqama salata, in ko sai da ya fara kiran sallah a dajin sannan ya iqama ya fara sallah, to au aqama ko ku a iqama yayi, to nan ma au ɗin nan wasu malamai suka ce a ruwayar da Abu Mus'ab Zuhri yayi Daga Imam Malik ba au ba ne ba, wa aqama ne. An gane ko? Yau wannan ma haka ce? To wa aqama ya ce ko? To amma ruwaya ya ibn Yahya lasi wa au aqama ne. Haka wannan kaga ina zance Ibn Waddahin ce. Eh, Ibn Waddahin dama an gaya mana yayi gyare gyare, ya gyara, amma kaida sun ce ba a gyara ba, sai dai kawai ayi ishara. Nan ma wa aqama ne? Au aqama. To wannan shine ruwaya ya ibn Yahya lasi, amma kuma galadi ce. Sawaba shine wa aqama. An fahimta? Yawwa, aw aqama kenan nan ya ce, amma ma nasa wa aqama. Salla wara'ahu min al mala'ikati amsalul jibali. Can mun ce mala'iku biyu ne ko? Saboda bai kiran sallah ba, amma in yayi kiran sallah to mala'iku ne amsalul jibal, misalin duwar watsan duniya za su sallah bayan sa. Kaga zai samu shaidu da yawa. Sannan da yayi garin maghdubi alaihim waladdallin za a samu amin da yawa. Ina fatan gane. Sannan kuma in yi addu'a a bakar ɓaci. Kuma da mun sani ai matafi yana daga cikin waɗanda Allah baya mai da amsa su tambayar su. An gane ko? Shi yasa ko tafiya mutum yayi ya zo, shi yasa jiya muka matsa Shehu Mansur da ya zo mana ya mana addu'a nan ko? Saboda shi matafiyi ne daga wani gari ya zo. An gane? Illa akwai wani abu da nake so nan, makarantar fiqh ce, makarantar hadisi ce ko kuma makarantar fiqh ce. So haka dole ya kamata wasu abubuwa a dinga bin su bidikka. An gane? A duk wani abu na hukunci a dinga bin sa da bidikka sosai. Jiya malam ya zo nan ko kuma yi mana sallah. A ƙa'ida shi matafiyi ne, shi matafiyi kuwa ƙasar yake yi, haka ne? To me hukuncin matafiyi cika sallah? Wanda ya kamata ya ce a san an samu daga cikin ɗalibai wani ya yi wannan tambayar. To amma gashi ni na yi. Eh, gobe za mu zauna ne? A yana da gida, ba shi da gida, ko ni na san komai nasa ba da gida nan. Yawwa. Eh, na'am? A dafa wannan magana ba ita muke yi ba. Tambayar da muke yi, me hukuncin matafiyi? Ko ma ba shi ba ne ba, ko? Matafiyi da ya zo maimakon ya kasaru sai cika sallah. Muna magana, mun faɗaura maganar mu cewa fiqhu ake ko? A fiqhu wannan muke so mu san hukuncin tukunna. Yawa yalla bai. Na'am. To ina zuwa za mu da kan wannan magana. Amma ba ita bace, amma ita ma za mu da kanta. Sai dai Usman ne ba sai na Umar ba. To malam Hafiz ka daga hannu. A? Ka kokarta ba a tsayawa in dai ka fara garsa. Na'am. Gaskiya ne. To wannan shine hukuncin. Ka gani to da kashi kuma da shi kenan ai. Hukuncin kenan makaruhi ne a cika sallah ga wanda yake matafi. Ina fatan gani. Yawwa, illa kawai kamar yadda shi yallaɓai ya faɗa, ba mu huce ba, ai ba mu jima da wannan karatun ba ko? Cewa Sayyidina Usman daga cikin saddu zari'a, wannan karatun mu ne ma na fiqh maliki ko? Daga saddu zari'a. Me ma'ana saddu zari'a? Abin da yake halar a hana. To sai aka ce daga cikin saddu zari'a ɗin nan shine abin da in ka san cewa wannan abin halal ne amma in kai zai iya janyo matsala. Kaga wannan ba shine babin da muke ciki ba yanzu. Saboda ka faɗi wannan magana zan kawo misalin sa. An gane ko? Ba shine karatun da muke ciki ba yanzu. Saddu zari'a wani abu ne halas. Sai aka ce a saboda zai bayu zuwa wani abu, to yanzu sai a haramta wannan abun ka a yi shi. Sai muka kawo misalin Sayyidina Usman, Allah ya yarda shi. Lokacin da ya zo aikin haji a can Mina, sai kawai tunda shine Amirul Hajj. Maimakon tunda a Mina duk wanda ya je aikin haji in dai ya zo Mina to a nan wajen ƙasar zai dinga yi. Kasar zai duk sallah mai raka'a huɗu raka'a biyu zai yi. To Sayyidina Usmanu da ya zo shi sai dinga cika sallah. Ana jigo? To daga dalilan da aka faɗa na Sayyidina Usman sai aka ce ai Sayyidina Usman hadisi ma ya zo. Bai ya rawaito a wata ruwaya cewa ai an samu wani daga cikin balarabawan ƙauye. Ana ji? Shi da ya zo ya samu jagoran musulmai yana yin raka'a biyu. Sai ya koma gida. Da ya koma gida sai ce da duk aka zo aka dinga wahalar mu raka'a huɗu ashe duk bibi ne. Ni da naje na ga dahir na ga shugaban musulunci gaba ɗaya yana raka'a biyu. Sai da ya shekara guda azhar raka'a biyu yake, la'asar raka'a biyu yake, isha raka'a biyu yake. Sai da aka zo bara ai shekara mai zuwa ana zuwa Sayyidina Usmanu sai yake cewa to na sai cika sallah. Da ya cika sallah ya ce raka'a huɗu zai dinga yi.
Yace saboda me? Saboda kar a samu matsala, a samu wani larabawan kauye ya koma ya je kaza kaza. Sai wani ce, a to ai ni tun da kaman dabara ai ni bibi nake yi. To kaga saboda irin wayannan, kaga wannan shi ake kiransa saddu zari'a. Abin ya halatta, amma bari saboda abin da zai bayu na barna ko abin da zai bayu ga wanda ba su gane al'amura ba. An gane ko? Shi yasa za mu ji an ce da yawa irin wannan hukunce hukuncen akwai su a cikin Malikiya. Misali, ya halatta mutum ya aula ɗaya ko saboda hadisin da zo cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi bin Abbas cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda'a marratan marratan, annabi ya aula ɗaya ɗaya ɗaya. Sai aka ce amma yin alwala ɗaya ɗaya ga malami makaruhi ne. Gashi malami ba ya halatta malami yayi, amma wanda ba malami ba dama bai halatta ma'i ba, saboda wanda ba malami ba ya ɗebo kawai ya zuzzuba ya diddirza nan wajen, bai san har nan fuska bace, bai san har nan fuska bace. An gane ko? To kaga wannan bai ma halatta ma i wanki ɗaya ba. Amma wanda yake malami fa ya halatta i, amma a ɓoye. Domin me? Zai bayi wasu gan shi sai a aka ce mana uku kuwa na ga malam wani ɗai ɗai yake, ni ma ɗai ɗai zan dinga yi. To bisa wannan sai aka ce in zaka yi ta sai ka ware. Shi yasa za mu ji a cikin risala zaka zan ce mazhabar Maliku wa dariqatihi, da dariqarsa. Wanda ce ashe dan dariqa ne ma Imam Maliku, aka ce ba dan dariqa ba ne ba, akwai abin da yake ɗauka fi khassati nafsihi yana yi. An gane ko? Akwai kuma abin da yake faɗa cewa wannan shine hukunci kamar yadda yake a tabbatacce. To Allah ya sa mu dace. Saboda haka a wato to shikenan ma mun ƙara karatu. Allah ya sa mu dace. Akwai mai tambaya? Na'am. Yin sallah a mota. To ai sallah a mota ai ba ta yiwuwa a karam kalla. Ba a yin sallah a mota. Eh, duk da akwai wasu malaman sun kawo zantuka da yawa. An gane ko? Yawwa, cewar idan larura ta kama to sai a yi. Amma na ga duk wanda ya san yadda misali a halin tafiya na mota take, an san akwai inda ake tsayawa a yi bawali ko? Aka sauka ake yi, ba a yin bawalin a mota saboda larura. Ko? Ko ana yi? A'a, ai tambaya nake. Ba a yin bawali a mota saboda larura ko? Sai sallah ita ake so a mai da ta larura a yi sallah a cikin mota. Saboda haka sai a fito sallah ana yin ta a ƙasa ne, au mattasala bil ardi, ko abin da ya zama ya sadu zuwa ƙasa da shi ake sallah a kansa. Saboda haka sai a sako ƙasa zuwa a yi sallah. Yau shi sama aka baka dama idan kana halin tafiya, idza jadda sairu, aka ce hada azhar da asar, aka ce hada magariba da isha. An gane? Yawwa, saboda me? Saboda duk a kauce maka wayannan al'amuran. Saboda haka ba a yin sallah a cikin mota sai an sauka ƙasa sannan sai a yi sallah. Kuma dama ana jigo su masu halatta yin sallah din akan irin wannan, wato akwai munaqaba ƙwarai da gaske a cikin al'amuransu da yawa. Saboda abin da ya tabbata a cikin sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yin nafilarsa nafila kadai yake yi a cikin akan dabba, amma bai taɓa yin sallah farilla akan dabba ba. In kaga an yi sallah farilla akan dabba to sai a halin yaƙi, ana buga yaƙi, to wannan kaga wato musayifi na au ana buga yaƙi, ana yin sallah haka bisa yadda aka faɗa. To wannan shine kadai aka yadda kai sallah farilla akan dabba. Amma duk sallar farilla sai an sauka ƙasa ake yin ta. Amma sallar nafila, an gane ko? Ina daga dalilin da yasa da yawa daga cikin malaman Malikawa da sauran ma wanda ba Malikawa ba suka rinjayar da suka yi raddi ga Abu Hanifa. Abu Hanifa ya ce sallah wajibi guda shida ce: asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, wutiri. An gane? Malamai suka ce to ai tunda an ga annabi yayi wutiri, hadisi daga Abdullahi bin Umar, yayi wutiri akan dabbarsa, to fa ulima anna al-witra laysa biwajibi. Bai taba sallar farilla akan dabba ba, amma yayi wutiri akan dabba, wannan ya tabbatar da wutiri ba wajibi ba ne. To wannan shine. Saboda haka ba a yin sallah akan dabba. Ai akan bare akan dabba, bare kuma akan mota. Na'am. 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 Duk zai tafi. To kai me yasa tun farko baka yi ba? Hmm? Ai shine magana. Saboda sai mutum ya bari in ya gaba daga baya sai ya zo ya hada sallarsa. Amma kaida wannan shine. Duk da cewa jama'a mu sani akwai malaman da suka tafi ana jigo kan cewa za a iya yi. Sun ba da halaccin haka ayi a sallah akan jirgi idan lokaci ya ƙure irin wannan, da kuma yin sallah akan mota din.
Daga cikinsu akwai wani babban malami na, wato babban malamin nan a Kamali na Maroko, shi ma ya rubutu ma yi na musamman akan wannan matsalar. Amma dai mafi yawan abin da yake raji a mazhabin mutum Maliku ba a yi sai an sauka. Allah ya samu dace. To.
Menene hikima malamai da ake cewa wannan kaza farilla ne, kaza sunna ne, kaza musahabi? Misali, za ka ga cewa duka za a ga cewa misali kamar sunna da farilla, za ka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Wannan karatunmu ne na cikin Alfiqhul Maliki. Ka gane? Kuma ya tabbata daga jin tambayar ka baka zuwa makaranta. Wannan tambayar taka ta tabbatar mana baka zuwa makaranta. Yawwa, saboda haka karatun yana cikin fiqhul maliki. Kuma muna nan za mu zo. Ko? Yawwa. Wa sunnatun ma Ahmadun qad wazaba alaihi wa zuhuru minhu wajaba. Duk za mu zo makaranta shi a ciki. Muna dab da zuwa gurin. Yawwa. To Allah sa.
Ni tambaya ta akan abin da ya shafi shari'a ne.
To, a wato wannan mu akan me? Mu ma shari'a muke magana ko?
Akwai rantsuwa wacce ake kira yamin ma'ashayi. Wacce rantsuwa ce mai da'awa yake yin ta yayin da ya gaza kawo shaidun da ake buƙata. Misali, akwai cinikayya da ta faru tsakanin wani da wani. To ana da buƙatar idan yana da awar wannan cinikin ya faru, ya kawo shaidu maza biyu. Idan ya gaza kawo shaidu biyu nan maza, ya halatta ya kawo namiji ɗaya shaida.
Ya rantsi. To.
Idan kuma ya gaza kawo waɗannan wannan, zai iya kawo shaida namiji guda ɗaya sannan kuma ya rantsuwa. Ko kuma ya kawo shaidu biyu mata sannan ya haɗa da rantsuwa. To tambayar a nan shine, menene matsayin rantsuwar da mace za ta yi, ko bambancin tsakanin rantsuwar da namiji zai yi da mace zai yi a wajen da ake da buƙatar wannan rantsuwa ta yi ma'ashara?
Me bambanci tsakanin rantsuwar da namiji zai yi da mace?
Da mace.
A to, wannan dogon karatu ne gaskiya. Za mu ga mai asmiya shi kawo wayannan babi babi ya yi musu kowace rantsuwa ya mata babi na musamman a cikin Tufa ko? To amma kai tambayar da kake cewar bambanci tsakanin rantsuwan mace da namiji ai a fili take ko? Tunda mai risala ai ya faɗa cewa mata biyu, wato mata 100 kara julun wahidin, mata 100 ma tukunna ya faɗa, ba ma mata biyu ba. Don kaka ce wai to tunda an ce mata za su iya tsayawa mahallin namiji, mata biyu mahallin namiji, to barin ka mata huɗu ko dan su zama yadda namiji biyu ike. To sai ta gaya ma wato su ɗin ko da sun kai 100 to kara julun wahidin, kamar mutum ɗaya ne. Saboda haka wannan taron matan duka za su tsaya akan wato shaidan mutum ɗaya ne, ka gane ko? Yau kamar yadda shi ma wannan namijin ɗayan zai zo ya tsaya. So amma dai dogon karatu ne kamar yadda na gaya mana a cikin Tufa a Simiya ko an samu lokaci wata ran ai. Allah ya samu dace. Eh, menene ma?
Wannan hadisin da ka kawo mana, sai na yi tambaya akan shin wannan ya halatta mai nafila ya bi ainihin mai farilla sallah?
Na'am. Sake maimaita mun abin da ka tana abin da ya faru?
Hadisi ka kawo mana wancan satin.
To a karatunmu ne na me ma?
Na cikin shi wajen waɗanda.
A Muwadda ne? To karatunmu na sati da ya wuce, ana ji ko? Akwai maganar a wani mutum da ya shigo masallaci ko? Wanda muka hadisin ko? Cewar yana zuwa, ba muna magana akan ba a sallah guda biyu a masallaci ɗaya ba? A yi jam'i guda biyu ko? Saboda saddan lizari'a, an gane? To, maka hadisi cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana idar da sallah sai ga wani ya zo da sauri zai samu sallah, ya samu an yi sallama. Sai annabi ce halla rajulun minkum yatasaddaqu ala hadha aw kama qala, wa za a samu a cikin ku ya sadaka kan wani? Sai wani ya tashi sai suka yi sallah tare da shi. To wannan da suka tashi suka yi sallah tare da shi, kaga shi ba zai zama limami ba. Saboda me? Saboda ai shi sallarsa ya yi sallah tare da manzo Allah ko? Yawwa, shi ɗaya sallar da zai yi, wato zai yi ta ne a matsayin nafila.
A lokacin da nafila ta halatta. An fahimci zancen? Shi zai ina yayi tambayan ne daga bayan ai wannan ya kamata ya tambaya a cikin mutane dan jama'a su gane, ai a fahimci abin yadda yake. Kar wani ya ɗauka ya ce to ai gashi an sami mai farilla ya bi mai nafila. Mu kuma maza mu ta Maliku ba a wannan ko? Mai nafila ai mai farilla ya bi mai nafila ba a yi. Ko? Ko ba haka ba ne ba? Idan mai farilla ya bi mai nafila sallar ta ɓaci. Haka kawai mutum yana nafila, kai za ka yi farilla ka bi shi, to sallar ka ta ɓaci. Haka yake a mazhabin Malikiya. An gane ko? Domin shar'i ka bi limami, ba ka bi wanda yake ba liman ba. An fahimta ko? Kuma mun faɗa, annabi ya faɗa inna ma ju'ila limamu li yutamma bihi fala takhtalifu alayhi. Ba zai yi shi yana nafila kai kana farilla ba. Dole sai dai ya zama shi yana farilla kai kana farilla, shi yana nafila kai kana nafila. Wannan shine ka'ida ta farko kenan. An gane ko? Yawwa. To amma akwai wani kauli, akwai wata magana kuma. Ka samu mazhabin Malik kuma da wani zance guda biyu. Yadda mai nafila ba zai bi farilla ba, amma ya halatta, ai mai farilla ba zai bi mai nafila ba, amma ya halatta mai nafila ya bi mai farilla. Ka san mu Malikawa wani lokacin ma da rigima da yawa. Eh, shi sa wasu za ga akwai, na taɓa jin wani daga cikin yan izala wai sai ya ce ai abin dariya ma ga Malikiya. Kaje wai abin dariya ma ga Malikiya. Me yasa za su raba wannan abin gida biyu? Wannan mai farilla an ce ba zai bi mai nafila ba, amma kuma an yadda mai nafila ya bi mai farilla. To shi sa nake kira kullun ga samarin mu jajirce wajen karatu ƙwarai da gaske, mu ilimi, domin me irin wayannan irat za a dinga samun su da yawa. Wani kawai kana zaune sai ya bullo maka da wani sabon abu, kuma ya ce maka ina nasi hana, ina aya ta zo ko? Shi ne misalin da wani malami ke faɗa. Yace yanzu musibar da muka shiga kwanan nan, ina ba da labari, ya ce shine matan nan da ta yi limanci a America. Man Samani Halifa ya ce abin takaici ko fatala ba akanta, fatala ba fatala akanta. Nace to ko akwai fatala me ba ta da mata ta limanci ga maza, ko ba haka ba ne ba? To saboda haka ashe kaga wanda zai tambaye ka ina nassin da ya hana wannan, ina nassi. Saboda dole sai ka samu wayannan abubuwan. Shine fa'idar zuwa makaranta kenan, fa'idar makaranta, fa'idar tambaya kenan. To ita wannan sallah da aka ce ya halatta, me yanzu mun yi magana mai farilla ba zai bi mai nafila ba, an gane ko? Amma ya halatta mai nafila bi mai farilla. Wancan dalilin mai farilla ana jigo, annabi ya faɗa hadisai da yawa ga sunan sa al-Imam Mudamin, mun kawo shi a cikin al-Fiqh Maliki. So wanda yake abin nan mai sauri ya iya zuwa ya duba, wanda bai sauri kuma nan muna zuwa, ko ba ka ba ne ba? Yawwa. To wannan ɓangare kenan. Amma ɓangaren mai nafila ibn mai farilla, wannan shi ma hadisi ne tabbatacce a cikin Sahih Muslim. Annabi ya faɗa a cikin hadisi yake cewa a lokaci zai zo wanda za a dinga jinkir, wato jagorori za su dinga jinkirta sallah. Kuma dama dole sai jagora ya zo ya sallah sannan ya sallah. To sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ya zami idan wannan lokacin ya same mu? Sai annabi ce sallu salata li waqtiha, ku yi sallah idan lokacin ta yayi, sannan idan sun tada sallah sai ku zo ku bi su, hiya lakum nafila. Wannan idan kun bi su nafila ce gare ku. Kaga su a gurin suna farilla, ku kuma a gurin kuna nafila da shaidan manzon Allah. Ina fatan gani. Saboda wannan ya tabbata cikin Sahih Muslim, a hadisi ne tabbatacce, wannan babu rikici a cikin sa. Allah ya samu dace. Lokacin ya kure.
Motocin nan da ake ɗauko alhazai, alhazai daga Madina zuwa Makka.
Ake ɗauko? Na'am.
Ai daga can baya ƙofa sun yi wajen da ake fitsari a ciki.
Ake yin
Fitsari ko da mota tana
to hada wannan sallan ma?
A to ai shine wasu dai suna yi.
O tambaye da ne ce ana yin bauli a ciki shine ka kawo min amsa. To Allah ba da haƙuri.
An kawo.
Eh, gaskiya ne. To ala ayyalan Allah ya samu dace. Na'am.